Na shiga wannan TikTok na gan ka a live. Na ce kamar na gane ka. Da na shiga kuma sai na gana ta angon Fati Nijar, na ce to yaushe aka kulla wannan soyayya ban sani ba. Kana so na baka gaya mun ma.
Amma ba kya duba
Yaushe ka fara so na? Na?
A ba kya duba private naki?
A ban ga duba ba gaskiya.
So that is why I think yau kusan sati 2 kenan, gashi na ma baki ji mutane fara baya cewa kin yi responding. It's hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment, kin gane kuma.
Turƙashi yadda Fati Nijar ta kama Dr. Hussaini bayan ta kalle shi a live, take tambayansa akan cewa ashe kana so na, ni ban sani ba, inda shi kuma cike da kunya da kuma wato rawan jiki yake shan kwane-kwane da kuma baya so ya faɗa mata abin a zahiri, musamman ganin idon jama'a da yake a live suke. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe, ku ji yadda suke shan soyayyarsu. To fatan mu sai dai mu ce Allah tabbatar da alkhairi, idan kuma alkhairi ne tsakaninsu, to Allah ba su ikon yin aure. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da kuma alaman ƙararrawa.
So that is why I think yau kusan sati 2 kenan, gashi na ma baki ji mutane fara baya cewa kin yi responding. It's hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment, kin gane kuma me kina receiving a lot of message. So na abin kawai shi na kalla, sai na ce to ni ma a matsayina na duk wani reasonable mutum dole zaka ba shi uzuri a duba da yanayin rayuwa. To shine kawai dalilin da yasa kika ga da na miki DM sau biyu ban ƙara magana ba, shikenan na rufe wannan case. Amma da ma yau da na zo ina live kuma, asali ma kika duba topic ɗina ba ma magana bane akan wannan, but kawai mutane ne kaman suna da sauri ko kuma suna buƙatar jin wani labari ne, sai suke cewa to yaya ne ta amshi saƙonka ko sauransu. So ni dai kawai na tura wannan saƙo ɗin guda biyu, kawai na ci gaba da addu'a. A ban yi tunanin kawai a wannan za ki zo kai.
Ka tura wa?
Eh?
Saƙo ka tura mu?
Na tura miki saƙo na private ɗinki sau biyu kenan.
Na soyayya ne? To ni ina son gane ina ka kulla soyayya na gana ta ce angon Fati Nijar, angon Fati Nijar, ban gane ne.
Idan da a ce kin buɗe saƙon tun farko da za ki gane daga inda aka fara. Saboda sallama ce na fara miki, da na yi sallama kuma baki amsa ba. Bayan kwana 3 again na ƙara miki bayani kai tsaye. To ga shi ana kusan
Ok, zan duba ni.
Eh?
Zan duba DM ɗin nan gani.
Ok. To amma idan babu damuwa, tunda kamar ke dole za ki mamaki abu, tunda kin ce baki sanya aka yi al'amarin da mutane suke magana aka yi ba. To idan har kina da daman sauraro, ba wani abu ne ni mai tsauri a wajena ba, in iya faɗa miki yanzun ma kuwa.
Kuma murmushi kana ta share gumi. Sai ka ci wanda aka ritsa ba shi da gaskiya. Lafiya kake?
Kuma wallahi kin ga har kai na sa aka
Ok, me asalin magana?
Eh?
Wani abu ne? Ina ganin ku da haka jifa jifa a
A yanayin batun wato shi Malam Hussaini cewa yake a yanzu ma yanzu ne haɗuwansu na farko kenan, inda ya tura mata saƙo, ita kuma bata kalla ba ta mai reply, amma kuma ya ce ya yi mata uzuri, dama haka saƙonnin wato masoya yake.
Ƙwarai da gaske, soyayya wani abu ne wanda yakan iya haɗa waccan da waccan da kuma wannan da wannan, wanda baka taɓa tunani ba, sai ka ji soyayyarka a cikin ran shi. Soyayya albarka ce da ita, sannan kuma da samun nasarori da dama a cikinsa. Sai dai idan ba a haɗu da abin da ake so ba ko kuma aka haɗu da jarabawa. Ƙwarai da gaske, babu wani abu mai hatsari kamar shi. Muna fatan idan alkhairi ne haɗuwansu, to Allah ya daidaita tsakaninsu, ya samu ya wuf da ita, ko za ta shiryu ta daina wato wannan rawe-rawen da kiɗe-kiɗen. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku. Za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka.